Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Ina yi maka fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu fara jeranto maka kanin labaran namu domin sanin inda labaran namu suka fuskanta. A cikin shirin namu na yau, za ku ji cewa Messi ya aika da saƙo mai ban mamaki ga ɗan wasa Yamal. Sannan kuma za ku ji cewa shugaban La Liga ya yi bayanin matsayar taransifa ɗin Williams zuwa Barcelona. Har ila yau, shi Javier Tebas ne yana neman tayarwa da Madrid zaune tsaye da wasu maganganu da ya aikata. Ku biyo mu cikin shirin namu domin jin cikakkun labaran. Ya kai mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, muna fatan za ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan za ka yi sharing ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Ga cikakkun labaran. Shugaban La Liga wato Javier Tebas yana neman ya tayarwa da Real Madrid zaune tsaye fa a cikin wani jawabi da ya yi, inda yake faɗin wata magana yake cewa dole ne a hukunta Real Madrid saboda bijirewa alƙalai da suke yi. Wannan kalami na Javier Tebas wato shugaban La Liga ya tayar da ƙura a duniya ta ƙwallon ƙafa. A cewarsa, yanda Real Madrid ke ƙin halartar tarukan da suka shafi masu ruwa da tsaki wato referees da kuma yadda suke sukar su a fili babban ƙalubale ne ga tsarin adalci a gasar Sifaniya. Wannan ba wai ra'ayi ba ne ba kawai nashi, abu ne da ke lalata tsarin gaskiya a wasan, in ji Tebas cikin zafin rai. Ya ƙara da cewa duk ƙungiyar da ta raina tsarin alƙalanci tana ƙoƙarin murƙushe ginshiƙi ne da ke riƙe da ƙwallon ƙafa. Real Madrid dai ta daɗe tana ƙorafi kan yadda alƙalai ke yi musu rashin adalci, musamman bayan wasu hukunci da suka janyo cece-kuce a La Liga. Amma yanzu bijirewa alƙalai da suke yi na iya janyo musu mummunar hukunci daga hukumar La Liga ko ma UEFA baki ɗayanta. Tabbas rikicin zai kasance na manya, kuma yanzu idon duniya na kan yadda Real Madrid za ta mayar da martani. Shin za su ci gaba da bijirewar ne ko kuwa za su sassauta matsayin? Xabi Alonso ya yi magana mai ban al'ajabi ga ɗan wasa Trent Arnold bayan Real Madrid ta yi nasarar buge Juventus da ci 1-0 a daren ranar Talata, inda yake cewa: Wannan irin bugun da Trent ya yi zuwa ga Gonzalo tabbas hannunsa ne, wato ya saba da yin irinsa dama tuntuni, ya riga ya yi irinsa ma fiye da sau 500 a cikin aikinsa. Inda ya yi kurari da kuma yabo ga irin wannan crossing na Trent, yake cewa yana ajiye ƙwallo daidai inda ya kamata da kulawa da hikima da kuma ƙwarewa. Trent Alexander-Arnold yana sake nuna dalilin da ya sa duniya take masa kallon ɗaya daga cikin mafiya fasaha a duniya wajen yin crossing. Wannan haɗin gwiwa kuma da ya yi da Gonzalo zai ƙara farfaɗo da darajarsa ta assist. Xabi Alonso, wanda ya shahara da fahimtar wasan ƙafa, ya jinjina ƙwazon Trent da kuma yadda ya mayar da irin wannan bugu alamar kamar sana'arsa. Wannan kenan. A yau ɗin nan ne shugaban La Liga wato Javier Tebas ya yi wata magana mara daɗi ga Barcelona, inda yake cewa tabbas Barcelona ba za ta iya yin rijistar ɗan wasa Nico Williams ba. Shugaban La Ligar ya tayar da ƙura yayin da ya bayyana cewa Barcelona a halin yanzu ba ta da ikon rijistar Nico Williams. Tabbas ya nuna cewa duk da raɗe-raɗin da ke yawo, har yanzu kulob ɗin na Camp Nou na fama da matsalolin kuɗi wanda ke hana su ɗaukar sabon ɗan wasa kamar irin su Nico Williams. Wannan na iya zama cikas babba ga burin Barcelona na gina sabuwar ƙungiya mai ƙarfin gaske. Ɗan wasa Lionel Messi ya aika da wani saƙo na musamman zuwa ga Lamine Yamal, wanda ya yi a cikin bidiyonsa na talla wa Adidas. A cikin sabon bidiyon talla na Adidas ɗin, tauraron duniya Lionel Messi ya aika da saƙon wasiƙa mai ɗauke da saƙon zuciya da tarihi zuwa ga ɗan wasan Barcelona mai tasowa, wato yaro Lamine Yamal, yaro mai tashe kenan. Wanda a cikin wasiƙar an yi wani rubutu da Turanci inda ya rubuta "Blame it on the boots." Abin da hakan yake nufi shine sai a ɗora dukkan wani zargi akan takalmi, wato komai dai ya faru in zargi ne ko menene sai a ɗora shi akan takalmi. Wannan magana tana nuni da cewa ƙwarewa da bajinta da Lamine ke nunawa yanzu kamar wani sihiri ne daga takalmin da yake amfani da shi wato F50. Wanda wannan takalman shi kansa Messi da su ya yi amfani ya buga ƙwallo kuma ya kafa tarihi da su. Ɗan wasan Lionel Messi ya rubuta sunan Lamine Yamal da hannunsa, yana nuni da irin matakin yarda Da albarka da yake bawa matashin ɗan wasan. Wannan wani nau'i ne na miƙa tutar alfarma daga gwarzon da ya mamaye duniya zuwa ga sabon gwarzo mai tasowa, wato Lamine Yamal. Wannan bidiyo da ya yi ba fa wai kawai na talla ba ne ba, a'a, tarihi ne a cikin zane da magana. Messi na nuna cewa lokaci ya yi da sababbin jarumai za su ɗauki ragamar wasa. Yana nufin dai cewa yaro Lamine Yamal na gab da goge tarihinsa. Kenan hakan na nufin cewa akwai yiwuwar nan da zuwa wani lokaci za a daina zancen Messi, za a koma zancen matashin yaro, wato Lamine Yamal. Mai sauraro, ƙarshen labarin namu kenan. Sai a ci gaba da bibiyan mu domin samun ci gaban wasu labaran masu zuwa.